Bari ba ku wata kissa sai mu rufe da ita. A Misira ta faru, a jarida na karanta lokacin muna ɗalibta a Misira, a jarida na karanta. Wani matashi ne, yana lokacin yana university, jami'a ko. Abin da ya faru da wannan matashin akwai mamaki da ikon Allah a ciki. Akwai kuma abin da suke cewa addina azina dain, ita zina bashi ce. In dai ka ɗauke shi bashin zina, to in dai baka yi taubatan nasuha ba, to zai wahala sai ka biya wannan bashin na zina. Shi sa ma Bahaushe yake ce mata tandu'uwar maiko. Ma'ana ba kowa ne yake iya fara zina ya bari ba, sa ake gudun mutum ma ya fara ta. Wannan mutum a jami'a ne yana me ya sami 'yar ajinsu sai ya mata ciki. Yar me? Yar ajinsu ya mata ciki. Sai wanta ya zo a gidansu aka gane an mata ciki, wanta ya rako ta suka shigo har jami'a. Sai ya ce wanta, shari za ka mun a cikin mutane, ni za ka yi wa ƙarya ka ce ne mata ciki? To ku tafi kotu mana ku kai ƙara na. Saboda yana jin isa, kawai ya shiga motarsa ya ci taya ya tafiyarsa. Ana nan sai ya zo zai aure. Bayan ya yi aure, yana shiga ɗakin matarsa za a yi mu'amalar daren farko, sai ya ji ta ba budurwa ba. Ce ya haka? Ta ce kai ma ya haka, kawai mu rufa juna asiri, harkar da baka sani ba ya za a yi ka haka gano cewa ce kawai ka yi haƙuri, Allah ne ya jarrabe ka, shi kenan. Sai ya tuna wancan barnar da ya a baya, sai ya karɓi wannan ƙaddara. Ba ya wuce ba a gudunsa, amma abin yana damunsa. Har ya zo ya haifi ya shekarar ta 10 daidai. Mai gadin gidansa sai ya amfani da wannan yar tasa. Ta zo jikinta duk jini tunda bata isa wani abu ba. Mai gadi ne, ina mai gadi ya tsere, ya rasa da wa zai iya tattauna wannan matsalar a duniya. Sai ya tuno cewa ba wanda ya rage masa su iya tattauna wannan maganar, saboda yana neman wanda zai rufe wannan asirin, sai mahaifiyarsa. Daga sai ya tafi gida don ya samu mahaifiyarsa ya je ya gaya mata. Yana zuwa sai tarar da mahaifiyar tasa tana kuka. Ya ce, ya umma, ya mahaifiyata, menene dalilin da yasa kike kuka? Sai ta ce masa, ƙanwarka ce wani ya mata ciki a jami'a, sai yau na sani. Kawai bai san sanda ya ce to Allah ya ishe ka haka ba. Ya ce Allah ya ishe ka haka, Allah ka dakata haka, Allah ɗaya ne sai a mun uku. Ya ce Allah ɗaya kawai in yi ɗaya amma kai mun uku, ka sa a yi mun. Ya ce ga matata, ga ‘yata, ga ƙanwata. Ya ce ni ba daga waccan ɗayar ban ƙara yi ba, ya za a mun haka? Shi ne ya tusa ‘yar ƙanwar tasa a fita ta su jami'a, ɗan ajinsu ne ya mata ciki. Yana zuwa ya ce wallahi sai na ga wanda ya mata cikin nan ya yi daidai da shekaru na sanda ne waccan ɓarnar, Allah ya tuna min wannan. Ina masa magana ko sai daka min tsawa irin yadda na daka wancan tsawa, ka tafi kotu mana. Ya ce kawai yaron na yana rawar kai irin na wacce ne a wannan lokacin, sai ya shiga mota, sai ya ci taya, sai ya gaba ya banna anan. Ya ce sai na kamo hannun kanwata muka dawo gida. Ya ce na zo na bayyana wannan ne a gidan jarida, yake faɗa a jaridar a Misira ne. Ya ce wallahi ba don komai ba, don ya zama wa'azi. Ya ce ba a yi wata ɗabi'a da yanzu na tsana a rayuwata kamar ɗabi'ar zina ba. Shi yasa duk lokacin da kake so Allah ya tsare ka, ko ka samu wata mace tsararriya ko katangaggiya, ƙa'idar tana cikin hadisin manzon Allah, ko da arba'una hadis, ihfazillaha, menene a gaba? Yahfazak. Idan ka kiyaye Allah zai yi me? Zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Ubangiji, shi ma Allah zai tsare ma mutuncinka. Akwai abin da mutane ba sani ba. Kun ga ya mace? Kun ga ya mace? Na rantse da Allah, baka da ala ko dubara ko hikimar da zaka iya killace ta ba za ta yi maka barna ba, baka da ita. Wannan ina son baku ne qata'an, karka wani sha wahala. Ka ga mace, wai kana ganin matar kai dai.